يشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون. لا نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 25 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443. Lissafin Nasara 'yan mishan ya yi daidai da 26 ga watan 4, shekara ta 2022. Kamar yadda muka saba ambata, gudunmuwar marayu. Ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Habib Abba Mamman. Habib Abba Mamman ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsa albarka. Allah ka yi rayuwarsa albarka. Da mu da shi Allah ka sa mu sha ruwan alkausara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata baiwar Allah ta aiko marayu gudunmuwa ta turamen zannuwa guda 20. A ba turamen zannuwa ba ne, zannuwan gado. Dama kun ce kuna da marayu guda 20 da za ku aurar. To shine ita wannan baiwar Allah ta ambaci sunan Allah mai rahama mai jin gai. Ta ce to bari ta ba wa'annan marayun zannuwan gado. Shine ta aiko da zannuwan gado har guda 20. Daidai lambar da kwamiti ta kiyasta. Allah ka saka mata da alkhairi. Allah ka bata gidan aljanna. Ka shimfida mata zanin gado na alhariri akan gadonta a gidan aljanna. Akwai Sani Sa'idu Habib. Sani Sa'idu Habib ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 90,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya dukiyarsa albarka, ya rayuwarsa albarka, ya tsare shi daga kowane sharri. Akwai Habiba Magaji Sambo ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 52,000. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya dukiyarta albarka. In tana da miji Allah ya masa albarka, in babu Allah ya bata na ƙwarai Ahlus sunna. To daga nan akwai Habiba Sa'idu da Rahina Adam Aliyu da Isa Lawal Jibril. Waɗannan su uku kowa ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Kenan su uku sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 150,000. Allah ka musu albarka, kai wa dukiyarsu albarka, kai wa iyalansu da zuri'arsu albarka. Waɗannan mata in suna da mazaje, Allah ka yi mazajen albarka. In babu, Allah ka ba su na ƙwarai. Ya Allah, in suna da iyaye a raye, ka musu albarka, in su riga mu, Allah ka kai su aljanna firdausi. To na Fatima Adamu, ita na Fatima Adamu tace ga gudunmuwar kuɗi naira 40,000 a ba marayu. Allah ya saka wa na Fatima da alkhairi, Allah ya duke ta albarka, Allah ya wa iyayenta albarka, ya wa zuri'arta albarka. Daga nan sai wasu bayin Allah mata, wasu bayin Allah mata su 13. Su 13 nan duka mata ne. Kowace ta ba marayu gudunmuwar kuɗin naira 20,000. Su 13 sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 260,000. Ya Allah, waɗannan mata guda 12, Allah ka kwashe suka kai su aljannar firdausi gaba ɗayansu. Ya Allah, in suna da mazaje, ka mazajen albarka, ba su da shi, ka ba su na ƙwarai. In iyayen suna raye, Allah ka yi iyayen albarka, in sun riga mu, Allah ka kai iyayen aljannar firdausi. Allah ka tsare su daga kowace irin fitina ta zamani. Akwai Halima Ibrahim Isa. Halima Ibrahim Isa ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Sai Umar Abdulrauf. Umar Abdulrauf ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Sai Aisha Jibril Ibrahim. Aisha Jibril Ibrahim ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Su uku sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 90,000. Allah ka musu albarka. Allah ka duke su albarka. Kai wa iyayensu albarka, kai wa zuri'arsu albarka. Ya Allah, ka sa wa 'ya'yan da za su haifa albarka. To daga nan sai wasu bayin Allah su biyu, kowa a cikinsu ya ba marayu gudunmuwar naira 25,000 biyar. Su biyu sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka yi musu albarka, ka san su ya Allah. Ya Allah, ka kai su aljannar firdausi ranar tashin alkiyama. Wasu bayin Allah da taro da sisi da abin da ya sauƙaƙa sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 668,700. Ya Allah, dukkanin suka kai su aljannar firdausi. Allah ka tausaya wa 'ya'yansu sanda 'ya'yan za su zama marayu. Allah ka yi rayuwarsu albarka, ka yi zuri'arsu albarka. Masu miƙowa a masallaci sun ba da gudunmuwa ta naira 27,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsu albarka. Daga nan akwai Sahal Pharmacy Stores. Sahal Pharmacy and Stores. Sahal Pharmacy and Stores sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi cash naira 200,000. Allah ka yi dukiyarsu albarka. Kai wa kamfanin nan albarka. Kai wa jagororin kamfanin nan albarka. Kai wa ma'aikatan kamfanin nan albarka. Albarkar gudunmuwa da suka baiwa marayu, Allah, duk inda za su zuba jari su samu riba ta halal, Allah ka gwada musu. Duk inda za su sa kuɗi a cuce su, Allah ka ba su ikon kaucewa. Buba Galadima Gombe. Buba Galadima Gombe. Buba Galadima Gombe ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsa albarka. Allah ka yi zuri'arsa albarka. Wata baiwar Allah ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 500. Allah ka mata albarka, ka yi dukiyarta albarka. Ta ce ko malam, ina so a sani addu'a, Allah ya bani miji na gari. Allah ya bata, ya Allah ka bata miji na gari. Wani bawan Allah ya miƙo 1,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya Allah ka bata miji na gari mai tsoron Allah, kuma ka kawo mata shi daga Maitama ko Osokoro. Akwai wata dattijuwa mahaifiyarmu, mahaifiyar ɗaya daga cikin malumanmu, Malam Nasir Kidir a Kaduna. Dattijuwa ce mai albarka. Yadda muke tafsirin Qur'ani haka take wa mata tafsirin Qur'ani a Ramadan. Sama da shekara 20 take wa mata tafsiri, take karantar da su Qur'ani. Ita ma ta aiko da gudunmawa marayu ta naira 5,000. Allah ka saka mata da alkhairi. Allah ka yi mata albarka, ka yi zuriya ta albarka. Ya Allah, Idan za ta cika, ka sa ta cika da kalmar shahada, ka kai ta aljannar firdausi. Kamar yadda muka ambata jiya, na'am, ba mu faɗi total da aka samu ba. Jimillar kuɗin da bayin Allah suka haɗa wa marayu a yau, naira 1,777,700,500. 1,777,500. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya wa dukiyarku albarka, ya wa rayuwarku albarka. Allah ka kalli wannan aiki da bayin Allah suke yi. Ya Allah, muna roƙonka ka yaye mana musifu da bala'o'i da muke fama da su a Najeriya. Shugabanninmu, Allah ka yi masu jagoranci. Shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, Allah ka masa jagoranci. Allah ka nuna masa abin da yake shine daidai. Allah ka ɗora hannunsa akan abin da yake shine daidai. Allah ka bashi mashawarta na ƙwarai. Gwamnoninmu na jihohi, Allah ka yi musu jagoranci. Allah ka ɗora su akan abin da yake shine daidai. Allah kar ka ba su su zalunci, Allah ka ɗora su akan adalci. Allah ka cusa musu tausayinmu da tausayin talakawansu. Ya Allah, sanatocinmu da 'yan majalisunmu, Allah ka sa imani a cikin zukatansu da tsoronka. Allah ka sa musu tausayin ƙasar Najeriya da talakawan Najeriya. Ya Allah, ko sun yi ne su ɗan cuce mu, Allah kar ka ba su dama, ka hana su. Allah ka nuna musu hanyar da za su bi, su ma su ba da shawara da gudunmawa mu fita daga halin da muke ciki. Kamar yadda muka ambata jiya,
Wani Bande Muhammad ya kawo 5,000.
Bande Muhammad shi ma ya kawo gudunmawar naira 5,000 wa marayu. Allah ka yi Bande Muhammad albarka, ka yi dukiyarsa albarka. Kamar yadda muka ambata jiya, na faɗi akawun na marayu?
A baka faɗi ba.
Akawun na marayu. Ko mun rufe tafsiri ba rufe akawun ɗin marayu ba, kana da gudunmawa ka sa a ciki. 0004553753. 0004553753. Banki Jaiz Bank. Sunan akawun ɗin JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda na ambata jiya, gobe in Allah ya yarda zai zama shine tafsirin mu na ƙarshe a wannan shekara a wannan masallaci. Gobe 26 ga wata kenan. Daga 26 ga wata za mu rufe tafsiri saboda a tinkari daren 27 da sauran darare da za su biyo baya kamin Ramadan ya ƙare. Allah ka sa mu dace da daren Lailatul Qadari. So in Allah ya kai mu gobe za mu rufe wannan tafsiri. Saboda haka kowa yana iya sanar da wanda yake hudda da shi domin a zo a ji saƙonni da muke so mu bayar na ƙarshe a wajen wannan tafsiri. Allah ta'ala ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Ba da gangan muka yi ba ya Ubangiji, kuskure ne. Allah rama, ina za mu tashi?
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Allah ya ce waɗanda kuke kira koma bayan Allah kuke neman taimakon su, wala yastati'una lahum nasran, ba su iya taimakon masu neman taimakon a wajen nasu. Ba nan ba ma, wala anfusahum yansurun, ba ma sa iya taimakon kansu. Idan gumaka ne, gunki zai iya taimakon kanshi? Bai iya taimakon kanshi, balle ya taimaki wani. Idan mutane ne, ba su iya tsina nama da komi. Yawancin ma wanda ake bauta sun riga sun mutu. Bai yi hana mala'ika mutuwa ya zo ya shaƙe shi ya tafi lahira da shi ba. Wai sai kai kuma kana nan kana jiran cewa shi zai taimake ka. Ai duk wanda ya mutu shi ke da buƙata wajen rayayye, ba rayayye yake da buƙata wajen wanda ya mutu ba. Shi yake so ka taya shi da addu'a Allah ya gafarta mashi. Amma shi akwai abin da zai taimakon ka da shi? Ba abin da zai taimakon ka da shi. In ma an gaya maka yaudarar ka aka yi. Wani matashi a Sokoto ya tuntube zai faɗi sai ya ce Shehu. Wallahi sai ya faɗi. Shehun da ya kira bai hana shi faɗuwa ba. Shehu rage. Akwai wata tsohuwa a kusa ta ce Allah sarki yaro, ka rinka haɗawa da Bello, ka ce Shehu da Bello. Kaga wannan ita ta ma fi shi iya shirka. Wannan tsohuwa akwai criminal. To dan ta hada Shehu da Bello, ta hada hada Isan Kware a wutan Shehu, duk ƙasa zai ci. Ba mai iyawa. Shi ma shehun san da yake da rai ya tuntube Allah yake kira. Ko ba shi yake kira ba?
Ko cewa yake ni? Wa yake kira? Kai ma kira Allah. Ba su iya taimakon kawunansu balle su taimake ku. Sai Allah ya wata magana a gaba ya ce mai alarama.
وإن تدعوهم لا يسمعوا وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم.
Aha.
سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Su waɗannan da suke kiran wani Allah, Allah ya ce wa in tad'uhum ila al-huda. Da zaka kira su zuwa ga shari'a, Allah ya ce la yattabi'ukum, ba za su bi ku ba. Ku kira su zuwa ga shari'a, ba za su bi ba. Allah ya ce wa tarahum, za ka gansu yanzuruna ilayka, in kana waje kana karanta Qur'ani su yi kuri suna kallon ka. Allah ya ce wa hum la yubsirun, amma gaskiyar da kake faɗa ba sa ganin ta. Ko suna ganin gaskiyar? Ba sa ganin ta. Shi yasa dan bid'a yake da wahalar sha'ani. Wallahi in kana so ya musulunta, aiki ya same ka. Sufyan al-Thawri ya ce dan bid'a yafi kowa wahala. Shedan ma yafi murna in ya gan shi fiye da ya ga mai sabon Allah. Shedan yafi so kai bid'a fiye da kai zina ko ka sha giya. Dan in kai zina ko ka sha giya an kama ka wa'azi sai ka ce Allah ya shirye mu, shedan ne ya rinjaye mu. To shi dan bid'a an kama masa wa'azi sai ya ce kana so ka raba shi da hanyar Annabi Muhammadu. Shi bai ma yadda shedan ne ya kwashe shi ba, to ya zaka da shi? Wa in tad'uhum ila al-huda la yattabi'ukum wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Suna sawa'un alaikum, duk ɗaya ne a gare ku. Ad'autumuhum, kun kira su kun musu wa'azi, am amtum samituna, ko kuma kun yi shiru ba ku yi musu ba. Duk wanda kuka yi a ciki ba sa ganewa, inji Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Allahu akbar. Ku saurara ku ci. In ka karanta wayannan ayoyin baka ƙara bauta wani Allah. Ba mai sake halakar da kai. Allah ya ce innal ladzina tad'una min dunillahi, lalle waɗannan da kuke kira koma bayan Allah, so za su cece ku, su ne masu ba ku lafiya. Kaga mata an je an kewaye kabarin wali, ana wali haihuwa, haihuwa muke so, haihuwa, haihuwa, ni dai ko guda ɗaya in dai rungume kayana, wali ya agaza. Wani kuma na arziki, Najeriya ta lalace sai da kuɗi. Wanda ke cikin kabari ne zai bashi kuɗi, baka da hankali. Innal ladzina tad'una min dunillahi, waɗannan da kuke kiransu kuna bauta musu koma bayan Allah, Allah ya ce ibadun amsalukum, su ma bayi ne irinka, su ma bayi ne irinka. Duk wani da kaji an ce wali, shi ma bawa ne dan wanka. Yadda wajibi kai sallah shi ma sai yayi, yadda wajibi kai azumi shi ma sai yayi, yadda kake cin tuwo haka yake cin tuwo, yadda kake shan ruwa haka yake yi, yadda kake bacci haka yake yi, yadda kake fitsari haka yake yi, yadda kake kashi shi ma haka yake kulla banɗaki ya ta nishi. Yadda kake da mata haka yake da ita. Yadda in dare yayi dare zai bullo ya ce gashi, kai ma haka duk ɗaya ne. Kar a maka wata barazana, duk ɗaya ne. Duk shehuntakar malami, malami ne, Allah ya ƙara masa daraja, amma abin bauta ne ba abin bauta ba ne, bawa ne dan wanka shi ma. Yadda yake ci haka kake ci, yadda kake sha yana cin bashi, in ya gagara biya a riƙe kwalasa sai ya biya, duk ɗaya ne, ba bambanci. Ibadun amsalukum, ba mala'ika ba ne shi, ba annabi ba ne, ba aljani, bawa ne dan uwanka inji Allah. To mala'ikan ma bawa ne, annabin ma bawa ne, balle shi. A Zariya an taɓa gwada mun wani masallaci, Inda irin wannan Shehu taka wani babban shehu yayi sallah, wai saboda neman tubarraki tabarman masallacin cinye ta aka yi gaba ɗaya. Wai saboda ya tsaya kan tabarmar yayi sallah. Tsohuwar tabarma irin ta kaba ko akuya ba ta iya cin wannan tabarmar. Amma saboda tunanin dan adam ya lalace, haka aka rinka yaga tabarma ana ci. An mai da bayin Allah, an mai da su bayin wasu. A yanzu haka akwai shehunan da in suna alwala tire ake sa ko daro a rinka tarewa. Wallahi da ido na gani. Kawai wani ya ji kafasansa sai kana da gata a zuwa maka a kofi ka shanye. Allah ya saka kamu da typhoid, tunda kai dai da kiki ne baka da hankali. Wai tubarraki kake ne? Tubarraki gidan wa? Da haka aka halakar da al'umma da sunan malanta, da sunan shehuntaka ko da sunan walittaka. Wa ya gaya maka? Innal ladzina tad'una min dunillah, waɗannan da kuke kira kuna bauta musu koma bayan Allah, ibadun amsalukum, bayan Allah ne kaman ku. Sai ka je Masar, ka je irin ɗanɗa, ka ga manya-manyan hubbare. Akwai inda in ka je mutane ne a tsaye, a ce shiga ka roƙa, idan buƙatar ka ba za ta biya ba, ba za ka samu daman zuwa nan ba, da ka zo nan an gama. Shi kuma Allah menene aikin shi? Bayi da yan uwanku. Duk wani shehu da ke duniya da duk wani wali da ke duniya, darajar sa bata kai darajar sahabi ɗaya na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kuma akwai mai darajar sahabi a gaya mishi. Duk wani shehu da ke duniya ko wali, darajar ta bata kai darajar tabi'i da ya taba ganin sahabi ba, ba ma sahabi da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma me yasa sai na Bakar ya rola ba tarewa ana raba mutane su sha? Shehu ya kaki ya tofar, wani ya gube shafe ya ce alhamdulillah mu kan ta samu, ya riƙa gogawa a fuska. Kazami. An gayyace ni wa'azi ƙasar Cote d'Ivoire tare da Alarama Nasiru Gwandu. Muka je babban birnin Abidjan. Muka samu wani daga nan Najeriya ya je ya yi wa'azi. Inda yayin ya tashi kuma nan muka yi. Bayan ya gama ba da labarin karamomin kakanninsa da matansa da yayin shi, sai ce to ku daga nan zuwa nan na gafarta muku, kun zama yan aljanna, ko kuma daga nan zuwa nan ku yi haƙuri sai ran da na sake dawowa. Ka ji ne hankali. Waɗanda aka ce an gafarta musu, wallahi tsalle suka rinka yi suna jubilate, suna alhamdulillah mu kan yau an gama, alhamdulillah an gama, mu kan yau an gama. Waɗanda aka ce sai baɗi, ƙasa suke faɗuwa suna mirgina suna kuka. Ana lallashin su ana ku yi haƙuri, abun rabo ne, abun rabo ne, rabo ne, rabo ne. Akwai wanda aka ce daga ranar ko sahu ba haɗawa da shi a masallaci, wai shi an gafarta masa. Da ka ce a daidaita sahu ya ce kai saurara ban san rashin hankali, daɗin abun hutun daga nan mun san matsayin mu, muna kawai jira ne ta Allah ta kasance mu wuce. Wata daga nan ya san matsayin shi. Akwai wanda aka ba makullin aljanna, ya ta aje tsohon makulli, sai ka ce daki a hotel, wanda daga an je ba bata lokaci kawai sai ya buɗe ya wuce. Allah sarkin haƙuri. Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Annabawa ma ba a yadda ku bauta musu ba, mala'iku ba a yadda ku bauta musu ba. Wala ya'murakum an tattakizul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Tambaye su Allah ya ce wala ya amurakum, Allah bai umurce ku ba, an tattakizul mala'ikata, ku riƙe mala'iku, wan nabiyina da annabawa, arbaba jam'u rabb, a matsayin rabbu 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 naku, a matsayin iyayen giji naku, a matsayin abun bautar ku. Allah ya ce mala'iku har matsayinsu ba sa saba wa Allah, ibada suke, kullun tasbihi, kullun tahmidi, suna kusa da Ubangiji, ba a bauta musu inji Allah. Annabawa da ake wa wahayi, zababbun Allah, ba a bauta musu inji Allah. In ka bauta wa mala'ika ka zama arne, in ka bauta wa annabi ka zama arne, original, not photostat copy. Kana bauta wa annabi ka zama kafiri, kana bauta wa mala'ika ka zama me? Ya muka yi muka gane ka zama kafiri? Yace wala ya amurakum, Allah baya umurtarku an tattakizul mala'ikata, ku riƙe mala'iku, wan nabiyina da annabawa, arbaba a matsayin abun bauta. Sai Allah ya ce ayi amurukum bil kufri, yanzu Allah zai dawo ya umurce ku da kafirci ba da iz antum muslimuna, bayan kun zama musulmai. Kenan bayan ka zama musulmi, in ka bauta wa annabi ka zama kafiri, in ka bauta wa mala'ika ka zama kafiri. Shine ayi amurukum bil kufri ba da iz antum muslimuna. Yanzu Allah zai umurce ku bayan kun yi kalmar shahada kun ce ku musulmai ne, sannan ya umurce ku da bauta wa annabi, ko ya umurce ku da bauta wa mala'ika, ya umurce ku da kafirci. Allah ba zai umurce ku da kafirci ba. Bauta wa mala'ika ko bauta wa annabi kafirci ne da nasi na Alƙur'ani mai girma. Yanzu abin da ya saura bari in tambaye ka, wanda kake bautawa ya kai mala'ika? Wanda kake bautawa ya kai annabi? To idan wanda ya bautawa mala'ika ma ya zama kafiri har da matsayin mala'ika, wanda ya bautawa annabi ya zama kafiri har da matsayin annabi, sai ka zo kake bautawa wanda bai kai mala'ikan ba, bai kai annabin ba, wa ya fi kamata ya zama kafiri original? Idan kwakwalwarka tana tafiya daidai. Tambaya ta biyu, Kiristoci da muka ce kafirai ne, wa suka bautawa? Ba ku an samu ba. Annabi Isa annabi ne ko ba annabi ba ne? Manzo ne ko ba manzo ba ne? Yana cikin ulul azmi minar rusul ko baya cikin su? Amma da suka bauta masi suka zama kafirai. Kai wanda kake bautawa annabi ne? Waliyinka da kake bautawa ya kai annabi ne? Shehunka annabi ne? Baka an samu ba. To me yasa kace Kirista kafiri? Ai shi yafi kamar can kan mai cin kenan, tunda ya bautawa annabi manzo ulul azmi minar rusuli. Kai haka nan kawai ka samu wani bacci kawai ka bauta mashi. Shi ba manzo ba, ba annabi ba, ba ulul azmi ba, kai ba ma sahabi ba, ba ma tabi'i ba. Da kai da wancan wafi rashin hankali idan duniya da gaskiya? Wa yafi kamata ya zama kafiri idan duniya da gaskiya? Ku yi haƙuri, sura ce ta zo da karatu. Wa ya zo da karatu? Sura ce. Mu kuma izala yadda ta zo haka ake fassarawa. Mu ba a canki-canki. Eh, babu shakka kafirci ya tabbata, amma kufaru makkata ake magana akan su. To ya kufaru makkata, to kufaru Najeriya gaga da su. Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har yaba duniya addu'a yake, Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'badu. Ya Allah, kar ka bari bayan mutuwa ta kabari na ya zama gunki da ake bautawa. Allah ya tsare kabarin manzon Allah. Ana bauta, ana zuwa ai bauta kabarin annabi? Wallahi baka isa ba. Sai dai ka je kai ziyara, askar suna nan a tsatse. Da ka je ka fara runguma, kana ya Rasulullahi ka bani lafiya, ya Rasulullahi ka bani haihuwa. Ce yalla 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 bid'atun bid'atun. Allah ya tsare kabarin. Annabi yayi addu'a, Allah ya karɓa. Ya kuma tsare kabarin, ya hana bauta wa kabarin.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wallahi ya tabbatar wa mutane cewa shi ba abun bauta ba ne. Yace la tadaruni kama adaratin nasarar masih ibn Maryam, inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kar ku wuce gona da iri wajen zuguguta ni har ku bani siffar Allah. Ni ma bawa ne na Allah. Allah ya faɗi gaskiya da ya ce innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Annabi ya ce ni ma bawa ne na Allah. Idan kuna so ku yi min kirari ku ce Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah kuma me ko manzon Allah. Shi yasa ashraful maqamat Allah da bawa yake kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Isra'i da shi ya ce subhanallazi asra.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله.
Sarki ya tabbata ga wanda ya tafi dare da bawansa. Wane ne bawan nashi? Annabi Muhammad. Alhamdulillahi allazi anzala.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Godiya ta tabbata ga Allah da ya saukar wa bawansa da littafi. Wane ne bawan da aka saukar wa littafi? Abdihi, bawansa. Wane ne bawansa nan? Tabarakallazi nazzala al-furqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Albarkatunsa sun yawaita wannan Ubangiji da ya sassaukar da littafin da ke rabe tsakanin ƙarya da gaskiya ga bawansa. Wane ne bawan nasa da aka ce abdihi? Wannan jami'i za hawa.
والنجم إذا هوى.
Mu je gaba.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Aha.
وما ينطق عن الهوى.
Na'am.
إن هو إلا وحي يوحى.
Wane ne malamin annabi?
علمه شديد القوى.
Ya yake?
ذو مرة فاستوى.
A ina?
وهو بالأفق الأعلى.
Sai ya kaka.
ثم دنا فتدلى.
Kamar misalin me?
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Then what happened?
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Fa'auha, sai wahayi, ila abdihi, zuwa ga bawansa. Wane ne bawansa da aka ce abdihi? Wa alamu anna ma ganimtum min shay.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى ولذي القربى واليتامى والمساكين إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان.
Aha. Wa ma anzalna ala abdina, da abin da muka saukar bisa bawan mu inji Allah. Wane ne bawan namu? Abdina. Wane ne abdina ɗin nan? Wa annahu lamma qama Abdullahi.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Wa annahu lamma qama Abdullahi, yayin da bawan Allah nan ya tsaye da uhu yana kiran Allah madaukin sarki, yana bautawa Allah. Lokacin da manzon Allah yake yin sallah, aljanu suka zo suka saurara. Allah yana ba da labarin. Lamma qama Abdullahi, wane ne Abdullahi bawan Allah a cikin wannan ayar? Annabi Muhammad. Duk waɗannan ayoyin a wurin da Allah yake gwada darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai kira manzon Allah da bawa a inda darajarsa ake so a gwada, don a nuna maka cewa babu ƙofa da zaka zo ka bauta wa Annabi Muhammad. To ya zaka zo ka bauta wa inda ba su kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya zaka je ka bauta musu? Duk wanda ka bauta koma bayan Allah bawa ne. Ɗayan biyu, ko shi ya sa ka, ha? To an samu bala'i. Da kai da shi duk sai a wuta. Innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha wariduna. Da kai da shi duk za ku zama makamashin hura wutar jahannama ran tashin alkiyama. Ko kuma ya zama shi ba shi ya saka ba, kai ne saboda tsabar rashin hankali, saboda tsabar mai Rashin hankali. Ka je ka bauta mashi. To shi yana cikin innal ladzina sabaqa lahum minnal husna ulaika anha mubaduna. Ba laifinsa ba ne. Waɗanda suka bauta Annabi Isa, Annabi Isa ne ya sanya su? Shi ya ce su bauta masa? Ba shi ya sa su ba. To tunda ba shi ya sa su ba, in an je lahira Allah zai tambaye shi, ya ce a anta qulta lin nasi takizuni.
قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
To me ya gaya musu?
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Allahu akbar. Qur'ani ya kai mu filin kiyama. Kaman ga kiyama ta tsaya. Ga waɗanda suka bauta wa Annabi Isa, ga Annabi Isa. Allah zai ce ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryam. A anta qulta lin nasi, kai ne ka gaya wa mutane kace ittakizuni wa ummi ilahaini min dunillah, kace ya ku mutane ku riƙe ni da ni da mahaifiyata Maryam alloli guda biyu, abin bauta guda biyu kuma bayan Allah, kai ka gaya musu? Ba wai Allah bai sani ba ne, Allah ya sani. Amma saboda adalci irin na Allah sai an bashi fair hearing. Domin duk sanda aka rasa fair hearing za a rasa fair trial. Za zero. To me yake faruwa? Kai ka gaya musu? Buɗan bakin Annabi Isa, qala subhanak. Kalmar da zai fara da take nan. Ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ka tsarkaka daga hada ka da wani abin bauta. Ku ji tambayar da aka yi masa kamin ya ba da ansar, abin da ya fara da shi shine tsarkake Ubangiji. Qala subhanak, ya ce ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ka tsarkaka ga barin abokin tarayya. Sai ya ce ai ma yakunu li ana qula ma laysa li biha. Ya Allah, ai ko kusa bai dace da ni ba in faɗi abin da ban da haƙƙi a kansa. In ce abota man ya Allah, na kai ban isa ba, ban kai ba, ban da wannan haƙƙin, ban da wannan hurumin ya Allah. Ba zan yi faɗi abin da na san ban da wannan hurumin ba. Ma yakunu li ana qula ma laysa li bihaq. Sai ce amma in kuntu qultuhu, ya Allah, in har ni na gaya musu cewa su bauta man, faqad alimta, ai Allah ka sani. Allah ya sani ko bai sani ba? Ya Allah, in kuntu qultuhu, in dai ni ne na gaya musu su bauta mun, faqad alimtahu, ya Allah ka sani. Dan ta'lamu ma fi nafsi, ba abin da na faɗa ba ma, abin da na ɓoye a cikin zuciyata ma ban faɗa ba, ya Allah ka san shi. Wala a'lamu ma fi nafsi, ni ne bawa mai rauni, ban san abin da ke ranka ba ya Allah. Innaka anta allamul ghuyub, ya Allah kai ne masanin dukkan abin da yake ɓoye ya Ubangiji. Sai ce ma qultu lahum, ya Allah, wayannan mutane da suka bauta mu, wallahi sanda nake da rai ban ce musu komai ba face ani ibudullah, ku bauta wa Allah, rabbi Ubangiji na, wa rabbukum wa rabbakum Ubangijinku, kenan da ni da ku duka bayin Allah ne. Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Allah ya faɗi gaskiya. Yace duk wanda za ku bauta kuma bayan Allah, shi ma bawa ne dan uwanku. Ya bawa zai bauta wa bawa? Ta kaga haka. Duk wanda zaka bauta bai san yadda sanda Allah ya halice ka ba, ko ya sani? Wannan ƙasar da kake takawa ba shi yayi ta ba, ko shi ne? Akwai wani wali ko wani shehi da ya halice wannan ƙasar da muke takawa? Ruwan da kake shanyewa waye shi? Masarar da kake cinyewa da shinkafa waye halice ta? Kazar da kake yankewa waye halice ta?
Kwan kaji da kake fashewa kana toye dankali ka cinye. Wa halice su? Yanzu ka zauna a duniyar Allah, ka taka ƙasar Allah, ka sha ruwan Allah, ka cinye abincin Allah, ka cinye kazar Allah, ka yanka ragon da Allah ya halitta, ka cinye, ka shanye mangwaron da Allah ya yi, ka shanye tanjirin, ka shanye ayaba, ka shanye apple, ka cinye dan waken da fulawa da alkamar Allah, ka duk ka gama wannan kuma ka zo ka bauta wani Allah. Sai an zo wajen bauta kuma ka ce ba shi zaka bauta ba, wani zaka bauta, kuma a zauna lafiya. Zai yiwu? Ai ba zai yiwu ba. Yanzu ko amaryarka kai ke cefa ne, kai kake kawo abinci, kai ka kama gidan haya, kai kake biya, ka biya kuɗin lantarki, ka biya, ka biya, ka biya. Amma da aka zo wajen kwanciya ta ce ita ba za ta kwanta da kai ba, makwabcinka ita shi ta gamsu da shi, shi za ta kwanta da shi. Za a yi bala'i ko ba za a yi bala'i ba? Ku faɗa mu wanda zai haƙuri a cikin ku. Ya ce to ba matsala, za mu ɗan jira daga nan zuwa wata 2 ko Allah zai sa ta gane. Da Allah wanda zai tsaya ya jira ya ɗaga hannu. Ko ɗaya ban gari ba. Allah ni dai a ranar zan yi zanga-zanga. Duk wanda yake tare da ni ya ce Allahu Akbar. Wannan shi ne gaskiyar magana. To sai shi Allah shi ya komi, amma wajen bauta kuma wanda za a bauta daban. Amma ba za ka yadda amarya da kai komi. Wajen kwanciya ce kuma wani daban shine angon ba, ba za ka yadda da wannan ba. Kuma ka ce kwakwalwar ka hanzu tana da lafiya ta kalau ba ta da matsala. Yace ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Ban gaya musu komai ba ya Allah sai abin da ka umurce ni. Menene abin da ka umurce ni? Ani ibudullah, ku bauta wa Allah, rabbi ubangijina, wa rabbakum sannan Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan. Ni ɗin nan kuma na zama mai shaida akan su ma dumtu fihim sanda nake raye a cikin su. Falamma tawaffaitani, amma daga lokacin da ka karɓe ni ya Allah, kunta antar raqiba alaihim, daga nan kuma kai ke lura da su, kai ka san me suka aikata ni ban sani ba. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kai duk abin da aka yi Allah kana wurin shaida ne, kana halarci. Ga Annabi Isa ya ce bai da bauta mashi ba, tunda ba shi yasa su ba, kuma bai yadda ba, yana da laifi, sai ya tafi aljannar su huta. To amma kai aka maka Allah da zaka zo ka zauna bayan Allah su zo suna sa sujada kai goshi a ƙasa ana maka sujada, goshi ba a ƙasa. Akwai wanda aka zauna ya zauna ana tamar sujada, na ballo rigimar, nace wallahi kafirci ne. Wai sai ga ana kawo hujja, eh to ai sujadar da aka yi mun ba da alwala aka yi ba. Wa ya ce maka Laraba idan za su yi walata da Uzza da Hubal sujada alwala suke yi, da Allah ya kafurta su? Wa ya gaya maka alwala suke? Wannan hujjar ba ta yi ba, wani dai ba za a tuba ba. To ai ayi ne ba da niyyar bauta ba, da niyyar girmamawa. Mai bambanci tsakanin bauta da girmamawa? Wa ya gaya maka Allah da muke sujada ba ma girmama shi mu ma? Da kake wa Allah sujada wa ka girmama? Da za ka yi sallar me kace? Allahu akbar. Menene Allahu akbar? Allah mafi girma. Kai ma me kai? Girmamawa kai. To kai ma an zo an maka an girmama. Kai ma ka mai da kanka ƙwarya-ƙwaryan Allah. Ai innamal a'malu binniyati. To shikenan, dan giya ma zai sha giya ce shi wallahi ba da niyyar saba wa Allah ya sha ba, shi ya sha ne kawai da niyyar ya bugu ya buge. Mazinacin ya murkushe matan mutane ce a shi ba da niyyar saban Allah ya ba, Allah ya gani, Allah ya san abin da ke cikin ransa. Shi bai yi da niyyar wai ya ba Allah haushi ba, shi wai ƙarshen rashin hujja. Kai ko rana bata kai mata sujada ba. Wa min ayatihi al-layl wan nahar.
ومن
Sai Allah ya ce
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر.
Wa za a yi wa sujada?
واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Rana da watan nan katta ba ku tsoro, su ma bayin Allah ne, ayoyi ne, alamomi da za ku gane girman Allah. Wa min ayatihi al-lailu wan nahar, yana daga ayoyin Allah dare da rana, wa shamsu wal qamar, da dare da yini, da kuma kokon rana da kokon wata. Allah ce la tasjudu lishamsi, duk girman ranar nan kanku su ku mata sujada insha Allah. Wala lil qamar, haka wata shi ma kar ku masa me? Kar ku masa sujada. To wa za mu yi wa sujada ya Allah? Allah ya ce wasjudu lillah, ku yi wa Allah sujada shi kadai, in kuntum iyyahu ta'buduna, inda shi kuke bautawa. Kar wani yaudare ka, wai ka ɗauka ko wani girma da yake da shi da kusanci da Allah, da shi dokokin da ke Qur'ani da sunnar Manzon Allah shi ba su shafe shi ba saboda shi babba ne. Duk wanda ya ga maka wannan ƙarya ne. Mu da kowa da kowa sai mun bi shari'ar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda ma zai mai da kai waliyin, ya mai da kai babba a wajen Allah, shine ka fi saura ƙoƙarin bin Allah. Wallahi ina magana da wani babban mutum da suka je wani wuri, aka nuna masa wasu, aka ce wayannan da kake ganin su, su manya manya ne na kusa da Allah, su ko sallah ba sa yi. Wallahi wanda yake ga mai yana nan da ransa bai mutu ba, kuma yayi gwamna shekara 8, yayi sanata, yana nan da ranshi. Yace su ba sa sallah, kace ba sa sallah. Me yasa? Manya manya ne, manya manya waliyai ne na kusa da Allah, su ba su yi sallah ba. Yace to ban gane ba. Suka ce ah, to ita sallah ai dama gama garin musulmi ne aka dora wa sallah, domin Qur'ani ya ce wa aqimis salata li zikri, ka tsaye da sallah domin tuna Allah. To kai da kake da rauni kana tunawa da Allah wani lokaci ka manta da shi, kai ne aka ce kai sallah dan ka tuna Allah. Amma su wannan kullun zuciyarsu cikin tunanin Allah take, ba ta rabuwa da tuna Allah ko minti ɗaya. To menene buƙatar sai su yi sallah? Saboda haka ba sa sallah. Da Allah wanda bai sallah dan aljanna ne ko dan wuta? Ba ku an samu ba. To ku bari Allah ya gaya mana. Kullu nafsin bima kasabat.
Kullu nafsin bima kasabat rahina.
Mu je gaba.
Illa ashabal yamin.
Aha.
Fi jannatin yatasaalun.
Mu je gaba.
'Anil mujrimin.
Tambayar me suke wa ƴan wuta?
Ma salakakum fi saqar.
Me suka ce?
Qalu lam naku minal
Musallin. Da mala'iku suka tambayi ƴan wuta, ko ƴan aljanna suka tambayi ƴan wuta, ma salaka kun fi saƙar, me ya shigo da ku cikin wutar saƙara? Me ya kawo ku cikin wutar saƙara ko kuma? Wace ansa suka bayar? Qalu suka ce lam naku minal musallin, ba mu sallah. A duniya ba ma sallah. Kenan wanda bai sallah wali ne ko dan wuta ne? Dan wuta ne. Ba wani wanda zai ce maka shi ba sai yayi sallah ba. Ai shi ba wani abu ba ne, bawa ne na Allah. Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Ba sani ba ko kun gane me ayan nan take faɗa. Ba sani ba ko saƙon nan na Allah kun gane shi. Allah ce to fad'uhum, ku ta kiran nasu. Falyastajibu lakum, su ansa muku in kuntum sadiqin, in gaskiya ko ka faɗa. Da Allah ka taba kiran ka taba kiran su ka ji sun ansa? Ba su ansa. Wani ba Yahude yana bautar gunki, ya dukufa ka'in da na'in yana kiran gunki, ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu. Can ya je ce ya sanamu, sai bakinsa ya kuskure. Da yana ta ya sanamu, ya sanamu, bai ansa ba. Ko gunki zai ansa? Bai ansa. Yana ta ya sanamu, can zai ce ya sanamu, sai bakinsa ya kuskure. Sai ya ce ya samadu. Wane ne samadu? Yana cewa ya samadu, Allah ya ce labbaika ya abdi, na ansa maka ya kai bawana. Annabi Musa ya ce ya Allah, Tun ɗazu fa yake ta kiran sanamu. Ai ya kamata ka ƙyale shi ya kira ka kai ma kamar yadda ya kira sanamu sau adadin kamin ka ansa mashi. Sai Allah ya ce ya Musa, ba Yahuda ya kira sanamu, sanamu baya ansawa kuma bai iya ansawa, wannan ya jawo sanamu bai ansa ba, yanzu kuma ya kira Samadu, Samadu yana ansawa kuma zai iya ansawa. Idan Samadu bai ansa ba, to menene bambanci tsakanin Samadu da sanamu? Idan za ku kira, ku kira Allah. Mata kana neman haihuwa, Allah ke ba da haihuwa, ba mai ba da banda Allah. Arziki kake nema, nema wajen Allah. Mulki kake nema, nema wajen Allah. Tsari daga abokan gaba, nema wajen Allah. Kuma duka Allah ya karantar da mu yadda za a yi. Ba wanda Allah bai karantar da mu ba. Duka Allah ya koya mana. Wanda zai ce, ah, to idan na tambayi wani abu ba Allah ba, shikenan na zama mushriki? A ba ka zama mushriki ba. Duk wanda ka roƙa wani abu, to ba za ka zama mushriki ba, amma sai an samu sharadi guda biyu. Sharadi guda nawa? Guda biyu. Ku fahimci wannan da kyau ɗaliban aƙida. Duk wanda ya zo maka da bid'a sai kamar sai ta hamma da gyaran kafireto. Malami ya gama kwatance kwatancensa sai ya gama ka buge shi da aya. Shar'i na farko, an yadda ka roƙi wani ba Allah ba, amma shar'i na farko shine ya zama yana da rai bai mutu ba. Yana da rai bai mutu ba, shine sharadin farko. Yanzu ga liman Abdullahi, in nace liman da Allah ba da naira 10,000, ai yana nan da ransa bai mutu ba, ko? To ban yi shirka ba. Amma da ya mutu an binne shi a kabari, na je wajen kabari na ce liman 10,000 nake so, to mushriki. Ban sani ko kun gane karatu. Shar'i na farko me? Ya zama yana da me? Yana da rai. Ba a roƙon wanda ya mutu. Ba a roƙon wanda ya mutu. An gane wannan? Shar'i na biyu, bayan yana da rai, abin da na roƙe shi ya zama abin da mutum na iya badawa ne. Abinda mutum na iya badawa. Da na ce bani 10,000, mutum yana iya ba da 10,000 ko bai iya badawa? Yana iya badawa. To ban yi shirka ba. Amma da na roƙe shi na ce matata ce bata haihu ba nake so ta haihu, ina roƙonka ka taimake ni ta haihu, zai iya ba da da? Gafarar zunubai na nake nema, sai nace taimake ni gafarta mu, zai yi mun gafara? Ruwan sama aka rasa, nace da taimaka ya sauko mana da ruwan sama, zai iya kawo? Ba zai iya kawo. Arziki nake so, sai nace taimake ni in zama mai arziki, zai iya mai da ni mai arziki? Wa ke mai da mutum mai arziki? Allah. To abin da zan roƙe shi kuma in tambaye shi zama abin dan adam na iya badawa. In abin da Allah kadai ke iya ba da shi sai nace ya bani, shirka ta kare shigowa. An gane sharuɗa guda nawa? Sharuɗa guda biyu. Mun ce duk abin da kake nema Allah ya gaya mana ya za ka yi. Idan ilimi kake nema, ba kai ka fara neman ilimi ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana neman ilimi, sai Allah ya gaya masa ya zai iya samu. Allah ya ce wa qur rabbi,
وقل رب زدني علما.
Ya Allah ka ƙara min ilimi, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kake nema baka haihu ba, ba kai ne wanda bai taba haihuwa ba. Annabi Zakariya bai haihu ba, da ya tashi nema wajen Allah ya nema. Wa Zakariya iznada rabbahu rabbi la tazarni fardan.
إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Allah ya ansa ko bai ansa ba?
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه.
Yana son haihuwa bai samu haihuwa ba, abin da kawai Allah ya kira. Yace rabbi la tazarni fardan. Ya Allah kar ka bani ni kadai ba da, wa anta khairul warisin, kai ne mafi alherin masu gado. Allah ya ce fastajabana lahu, sai muka ansa mashi. Da muka tashi bashi dan ma Allah ya ce mu muka rado wa dan suna daga can, ba sai an rada suna ba, da sunansa ya zo. Wa wahabana lahu Yahaya, muka bashi da suna mai suna Yahaya. Wa aslahana lahu zawja, matarsa da mahaifarta a mace take ba ta iya ɗaukan haihuwa. Allah ya turo ni mala'ika yayi panel bitin din mahaifar yadda za ta iya ɗaukan jariri, jariri ya shiga aka haihu shi da rai. Kai da me ba za ka je ka roki Allah ba? In ciwo ya dame ka, ba kai kadai ciwo ya fi damuwa ba. Kamin kai Annabi Ayyub ciwo ya same shi, ya kira Allah. Wa Ayyub izna da rabbahu anni massani yadur.
أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Allah ya ansa ko bai ansa ba?
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر.
Wa atainahu ahlahu.
آتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Da yayin wannan addu'ar, Allah da ya karɓi addu'ar, bayan ya warkar da shi, ƴaƴansa ma da suka mutu Allah ya ce a sake rayar da su. Bayan an rayar da su, Allah ya ce a ƙara masa wasu adadin ƴaƴa kamar waɗanda aka sake rayarwa ɗin, a bashi double. Dukiyarsa da ta halaka wajen neman magani, Allah ya ce ya sake komawa miloniya, aka dawo masa da kuɗin shi. Waye roƙa? To kai da me ba za ka roƙi wannan Allah ba? Za ka ce na shiga matsala ne, damuwoyi, duniya ta mun kullin tantam, ta kulle ta sama, ta kulle ta ƙasa. To kai rigimar ka mai sauƙi ce. Annabi Yunusa shi jefo shi aka yi daga cikin jirgin ruwa, kan ya faɗo wani katon kifi ya buɗe bakinsa sai ya faɗa cikin bakin kifin, kifin ya haɗe ya ƙarƙashin teku. Ga duhun dare, ga duhun teku, ga duhun cikin kifi. Ka faɗa mu wanda ya taɓa shiga musifa irin wannan. Wannan daidai yake da kurkukun Suleja ko kurkukun Kuje, inda in ta kama sai ka tsallaka katanga a guje. Cikin kifi ba ƙarshen rikici kenan. Allah ya hana kifin ya tattauna shi. Kaga zafi irin na cikin kifi. Yana cikin cikin kifin nan ya tuna da Allah. Wa zannuni in zahaba mughadiban.
إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك سبحانك إني كنت من الظالمين.
Wace addu'a yayi? To me ya faru ala rama?
فاستجبنا له فنجيناه من الغم.
Shi kadai Allah ke yi wa haka.
كذلك ننجي
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kaji ashe sai dai baka imani da Allah ba. Yadda na tsiratar da shi, Allah ce wa kazalika nunjil mu'minin. Duk wanda ya imani da Allah in ya fada musifa ya kira ni, haka zan tsallakar da shi, inji Allah. Wannan shine karatun da malaman bid'a ba za su yi da ku sani ba. Dan in ka san wannan ka gane Allah, zaka koma wajen Allah. Amma baka san wannan ba, sai rinka dukokura kanka kenan. Da ka ce kai mafarki, ya ce to ya aka yi? Kana faɗa ya ce babbar magana, akwai hatsari a ciki, domin ala gafarta malam, to ya za a yi? Ya ce ka je ka samu bahagon bera. Ya zan iya gane bera bahago ba dama ma ba zan iya gane shi ba. Ba matsala, je kawo 250,000, muna da waɗanda za su samu. An yi tabbal da kai kenan, ana cin kuɗinka a banza. Ga addu'ar da yi cewa la daga cikin cikin kifin ba, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Manzon Allah ya ce duk bawan da ya shiga matsala ya karanta wannan addu'a sai Allah ya biya masa buƙatar shi. Wallahi na ga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. In ka shiga matsala, damuwa ta yawa, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ita nausawa, ita dannawa, ita yi, ita yi. Wallahi idan Allah ya yi maka wani abun sai ka dawo ka zauna ka ce oh God, Allah, you are wonderful.
Ranar za a gano ake cewa Allah. Allah ya karɓi addu'ar. Qur'ani ya ce fa nabaznahu bil ara'i.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
Allah ya ce haka muka sa kifin daga ƙarƙashin teku ya taso yawo sama, muka ce ya je bakin gaba, ya je bakin gaba, muka ce ya amansa kuma ya tofo shi ya faɗo, kar kuma yadda haƙoransa su taɓa ko wani ƙashi ya soke shi. Haka aka wurgo shi waje akan wani tudu inda ko ciyawa babu a wurin. Wa huwa saqim, bai da lafiya saboda zaman da ya a cikin cikin kifin, kamar sabon ɗan tsako da aka kyankyashe daga kwai bai da gashi, haka aka wurgo shi akan tudu. Allah ya karɓi addu'a. Bayan an wurgo shi me ya faru?
فأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Bayan ya faɗo Allah ya ce sai muka tsirar masa da bishiyar ya kaɗe, bishiyar kabewa. Muka ce rinka cin kabewa. Kamin ai haka ya warke, ya murmure, ya sake komawa mutum lafiyayye. Allah ya ce koma ka je ka ci gaba da yin wa'azi.
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Mutanen garin su sama da mutum 100,000 Allah ya ce je kai musu wa'azi gaba ɗaya. Da ya musu wa'azi me ya faru Allah rama?
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Yana yi musu wa'azi gaba ɗayan su suka kalmar shahada suka karɓi addinin musulunci. Da Allah zai halakar da su ya ce na fasa halakar da su, su ci gaba da rayuwa. Wanda da rabon zai haifo yaya uku ya haifo, mai bakwai ya haifa, mai yaya tara, a ci gaba da cefane, a yi ta harka. Kai kana nan zaune sai mai magana Allah, ka ce Allah kadai idan baka tashi tsaye ba. A ba ka tashi tsaye ba, kai tsalle. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.